Assalamu alaikum. ‘Yan uwana shugabannin jam'iyya, da yake kowa ya san abin da ya kawo mu nan ne a kan zaɓen shugabannin jam'iyya na kowane mataki. Kuma kamar yadda kuka sani, an yi taron dattawan jam'iyya na jiha, abin da kowa ya sani na nan. Jagoranmu ya ba da shawarwari na cewa in akwai masu ra'ayin a zamna a yi sulhu, to a zamna a yi sulhu. In kuma babu waɗanda ke ra'ayin a yi sulhu ɗin, to a je a yi zaɓe, abin da jagoran mai ba da umarni cewa a zauna dai a yi gaskiya tsakani da Allah. Daga ƙarshe, in akwai mai wani bayani ko wata shawara wadda a gare, muna saurare ne. Kai mataimakin shugaba na gwamnati, bismillah.
Kamar yadda ka ce, mai girma ciyaman, hakika abin da kowa ya sani nan, akwai wasu maye gurbi da a cikinmu wa'anda suke mana zagon ƙasa. Sai an yi ƙoƙari an ɗauki mataki a kansu idan har ana son wasu abubuwa da ake son a cimma. Saboda suna nan tare da mu ko da yaushe, kuma wasu an san su, wasu kuma ɓoye suke, wa'anda sai an ɗaukan musu mataki matuƙan muna son cimma abin da muka son cimma. Don haka, mai girma ciyaman, a yi hankuri a ƙara tsaurara abin in ana son cimma nasara akan abin da muke nema.
To, na ji yau da kaci, amma dai har wa yau, a bisa ga tsarin shawarwarin da jagoranmu ya ba mu shawarwari, to haka za mu, balle ma ko banza yana bisa ga tsarin jam'iyya.
Ya shugaba, ka sani wa'annan mutane ba su taɓa amfanin jam'iyyarmu da 'ya'yan jam'iyya da komai ba. Sai irin wannan abin ya faru, za su tilasta ma 'ya'yan jam'iyya da su yi abin da suke so.
To, gaskiya babu abin da ya kamata har wa yau, bisa ɗaukar wannan shawara da jagoranmu ya aza mu bisa gare ta, ita ce dai har wa yau za mu koma bi. Na cewa waɗanda ke buƙatar a yi sulhu, a yi sulhu. Waɗanda ke buƙatar a yi zaɓe, a zo a yi zaɓe bisa ga ƙa'ida, a ba kowa nashi haƙƙi. Saboda ko banza haka jam'iyyarmu ta tsara.
Ya shugaba, ina goyon bayan abin da mutanen nan farko suka faɗa. Domin ya kamata a ɗaukan mu mutanen nan ƙwaƙƙwaran mataki don suna son su yi mana zagon ƙasa.
Ai jagoranmu ya ce duk irin waɗannan mutane mu ba su da Allah, domin jama'a su ne alƙalai, saboda duk tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa ke duka.
Su ne ko ba su ne na Salame? Hukumar zaɓe ta ce yau wanda ba kawo nan su ne na Salame, kuma ga sunan mun haɗa. Ga shugaban da aka ba mu Salame, in akwai mai jayayya da su sai shi faɗi. Na farko akwai Alhaji Shehu Musa Salame. Chairman ɗinku. Akwai Abdulkadir Ɗan Abba. Akwai Ibrahim Yusuf. Akwai Malam Yahaya Lawali Esfawa. Akwai Garba Dogo Kola. Malam Adamu Kwalkwalawa. Dari Babu Wasa. Abdulwahab Umar T. Fako. Ɗahiru Andu Salame. Ibrahim Ɗan Juna.
Jama'a, assalamu alaikum. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Muna godiya ga Allah da ya nuna mana mun yi wannan zaɓen lafiya, muka ƙare lafiya. Kuma wannan nasara da muka ƙara samu tana da alaƙa ga irin shawarwarin da jagoranmu a kowane lokaci yake ba mu na cewa ga duk al'amari na duniya a sa adalci.
Don haka mun gode ma Allah. Ba shakka amfani da shawarwarin da jagoran muke bamu shi ya kai mu ga wannan mataki na nasara. Don haka daga yanzu wa'annan shawarwarin za mu riƙa bi, za mu bi domin ci gaban zaɓuɓɓukanmu na gaba. Don haka in akwai mai wata magana sai ya yi magana. Bismillah, chairman.
A mai girma chairman, yan uwana 'yan jam'iyya, yan uwana mata 'yan jam'iyya, assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi da ya gwada mana wannan rana. An yi zaɓe lafiya, an ƙare lafiya. Kuma makasudin samun wannan nasara ta allaka ne akan mai gidanmu, shugabanmu, dattijon kirki wanda muke bin magana ta shi kuma yana bin maganan manya. Shi a dalilin muka cimma wannan nasara. Kuma insha Allahu, mai girma chairman, muna tabbatar maka da cewa ko gobe kai ne Sadiq. Ko gobe kai na Sadiq.
Allah ya taimake ka, mai girma chairman. Mun ji daɗi, mun gode ma Allah da Allah ya sa an ƙare wanga zaɓe lahiya lumui, an ka yi shi babu hayaniya, babu wani tacce-tacce. Kuma mun gode ma Allah game da waɗanda suka so wanga al'amari zaɓen ga Allah shi rawar da shi, kuma Allah ya hukunta an yi zaɓen ga daidai, an ƙare lahiya lumai. Ubangiji sarkin sarauta, waɗanga masu niyyar mun abin da ƙasa, Allah Ubangiji ka karkato su, su dawo su gane ma gaskiya gaskiya ta, su bi a yi ta taya tare da su. Ubangiji Allah ya taimake.
Amin.
Allah ya taimake.
Ko gobe kuma Sadiq.
To ke ko kuma yin leader, ko kina da abin da zaki ce?
Assalamu alaikum ‘yan uwana maza da mata ‘yan jam'iyya. To alhamdulillah, muna ƙara godiya gare ku. Kuma gaskiya ya kamata mu ƙara godiya ga wanga jagora na wagga tahiya tamu. Jagorancin da ya yi gare mu ya nuna mana cewa shi dattijo na mai halin dattaku. Saboda haka wa'annan masu biyar jagoranmu da mugun nuhi, to Allah shi bi su da halinsu.
Dama idan an ka samu jagora na ƙwarai, to za ka ga an samu mabiya na ƙwarai. Don haka wannan shawara da jagoranmu ya aza mu bisa gare ta, to ko yanzu ita za mu bi domin cimma nasara na zaɓuɓɓukanmu na gaba. Don haka yanzu abin da ya yi, mu tashi mu ɗunguma mu tai wurin jagoranmu mu gaya mai yadda zaɓe ya wakana, kuma mu taya shi murna, mu yi masa godiya da irin shawarwarin da ya ba mu. Don haka bismillah.